A'a, har ka fito?
Har na fito wallahi. Bilkisu, ya jikin naki?
Ni fa lafiya ta lau. In kana mun haka sai in ga kamar bani da wata lafiya.
To ai gaskiya ne, ai fita zan yi, ya kamata in tabbatar da cewa lafiyar ki kalau kafin in bar gida.
To lafiya ta ƙalau. A dawo lafiya.
Zan dawo da yamma, zan kai ki asibiti. Ko kin manta cewa yau za ki koma awo?
A'a, ban manta.
Sai na dawo.
To a dawo lafiya.
Sai na dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, Hajiya.
Yawwa, barka dai. Ina Bilkisu?
Tana ɗakin, kira miki ita ne?
Eh, kira min ita.
Wallahi mijina ka fiye damuwa. Na gaya maka lafiya ta lau, babu abin da yake damu. Dama abin da yake cikin ciki yana magana ne? La, ka san me? Ga Anty Fatima nan. To shi kenan mijina, zan kira ka. Anti?
Na'am. Wai ki zo, Hajiya Umar ta zo.
Ta yanzu ta zo? To ga nan zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga ta nan zuwa.
To.
Me zan kawo miki?
A'a, ba na buƙatar komai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am Bilkisu. A'a, haba ƴata ta kaina. Zo nan ki zauna kusa da ni. Yauwa, zauna a hankali. Ya jiki?
Jiki alhamdulillah mama.
Sannu ƴata.
Yawwa.
Ba dai abin da ke damun ki ko?
Babu. Babu abin da yake.
A'a. Inda kwai abin da ke damun ki, ki faɗa min.
Wallahi mama babu.
Ai a gidan nan ba mai takura miki. Dan gidanki ne, daga ke sai 'ya'yanki. Faɗa min gaskiya.
Wallahi mama babu komai, lafiya ƙalau nake zaune.
To alhamdulillah. Ga wata tsaraba na kawo miki. Riƙa. Wannan rubutu ne. Kin gane? Ke, tashi ki ba mu wuri, za mu yi sirri. A'a. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka? Bilkisu, abin da nake so da ke, ki kula da kanki.
Na?
Kin ji ko? Dan kishiya ba a bar sakin jiki ba ce da ita. Ki daina ganin tana miki wannan haba-haba, tana nan nan da ke. Kin gane? To akwai wata a ƙasa, saboda tun da ta zo gidan nan bata haihu ba. Amma ke yanzu ga ki da kika zo, Allah ya baki haihuwa. Ya kamata ki kula da kanki.
Insha Allah.
Kuma Allah ya sauke ki lafiya.
Amin mama.
Allah ya ƙara muku lafiya da ke da abin da ke cikin ku.
Amin.
Kin ji ko?
Amin amin. Amin amin. Ba ki sha komai ba?
A'a, ba zan sha komai ba. To ma in ma yaushe za ki iya wani abu, ita kuma ina za ta ban wani abu in ci?
Na zo na zauna, kin zauna kin tasa ni a gaba sai kuka kike min. Kin ki faɗa min abin da yake damin ki. Dan Allah dan Annabi ki faɗa min me yake damin ki.
Dole ne na yi kuka Zulai, saboda duk abin da yake faruwa a gidan nan ni ya ja kaina. Kin ga irin cin kashin da ake min a gidan nan? Kowa baya so na, kowa ya tsane ni. Wallahi na rasa ni me yake min daɗi.
Mafita ɗaya ce kawai. Malami za mu tura musu sunayen shi kawai ya mana maganin su.
Mm-mm-mm.
Gaskiya ba na son wannan shawara. Kin manta abin da ya faru da Salima? Salima waye ne ya kai ta bin malamai, amma har yanzu bata samu abin da take nema a wurin ba. Yanzu kuma daga ƙarshe ma ta bige da zama 'yar ƙaramar bazawara. Kin ga, ki bani wata shawara, don wannan shawaran gaskiya bai yi ba.
Anti?
Na'am?
Abincinki ne yake kamawa, shine in ce bari in zo in gaya miki.
Wallahi na manta, da Allah ki taimaka ki sauke min.
To shi ke.
Duk ke kika jawo wannan abun. Ai da ana son ki, zuwanta ne yasa aka daina son ki. Abin da nake so ki gane shine in dai baccin da zaki kwanta ki ci gaba da yi ne, to wallahi tallahi za a yi baki. Ki tashi daga wannan nauyin baccin da kike yi. In ba haka ba wannan abin kina ganin ta za ta ƙwace miki miji. Haba.
Wallahi tun da na shigo gidan nan, Bilkisu bata taɓa yi min wani abu mai kama da raini ba. Kullum cikin girmama ni take. Matsalar dai daga gurin Umar ne da kuma mahaifiyarsa.
To na ji kullum cikin girmama ki take yi. Amma magana guda ɗaya ce, daga yau kar ki ƙara kawo min wani maganan Bilkisu or something. Matsalar ku ce, ku je can ku ƙara take da ita. Count me out of this, da Allah bana ciki.
Gaskiya ni dai ba zan iya abin da kike tunanin zan iya yi ba.
To shikenan, sai kowa ya kama kansa. Kar ki sake kira na ma ki gaya min wani zance, matsalar ku ne. Bana ci.
Hello Bilkisu? Cikin ne? Ah, okay, ga nan zuwa.
Ya dai?
Bilkisu ne ba ta da lafiya. Kuma ina ganin kaman cikin ne.
To ai ba kai kamata ka je ba, ka bari na fara zuwa tukunna mana.
Okay, to sai ki zo mu tafi.
Kai, wallahi yaron nan kama yake da ubansa sak. Kama an tsaga kara. Ruwa kuma? Dala ba ruwa. Ke ce za ki ba shi ruwa? Ki ce ma ki ba shi nono mana. Dala ba shi ruwa. Kakarsa. Haba, yi shiru, yi shiru, yi shiru, yi shiru, ɗan lelan baba. Kama yake da ke?
Haji.
Ke, wannan yaro kama yake da ubansa. Amma in wannan kike so, ki bari idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za a haifi mai kama da ke. Ai Bilkisu ba juya ba ce.
Gaskiya.
A'a, kin ga faɗanta?
Allah ba juya ba ce.
Yawwa. Clap for yourself.
Umar, da Allah ina son mu yi magana da kai.
Ina jin ki, lafiya dai ko?
Akan irin zaman da nake yi a gidan nan ne. Wallahi ba na jin daɗin zaman gidan nan. Saboda na kasa yafe wa kaina laifin da na aikata maka. Kai ma ka kasa yafe min. Kwata-kwata ba na jin daɗi. Wallahi ba na kallon kaina a matsayin matar gidan nan. Ina kallon kaina a matsayin 'yar aiki.
Kar ki damu, ai ni kuma ya wuce a wurina. Kunya ne?
Fatima, me yake haka? Tambaye ki nake, me yake haka?
Na gaji da zama a gidanka ne. Zan tafi saboda baka ɗauke ni a matsayin matarka ba.
Fatima, me ya zafi haka? Tunda nake a gidan nan na taɓa ce miki bana ƙaunar ki?
Idan baka furta min da bakinka ba, ayyukanka da kake yi suna nuni da haka. Don kawai na maka laifi sau ɗaya sai ka mai da ni sakarya mara 'yanci? Gaskiya zan tafi in barka.
Gaskiya ne. Tabbas a duk lokacin da na kalle ki, ina jin zafi a zuciyata. Amma ina so ki sani cewa duk duniya babu macen da nake so fiye da ki.
Ni ɗin?
Eh, ƙwarai kuwa. Fatima, ke ce mace ta farko a duniya wadda na taɓa buɗe baki na ce mata ina so. Kuma duk abin da nake yi miki da gangan nake yi. Ina yi ne don ki ji zafi, don in rama laifin da kika aikata min. Amma yanzu komai ya wuce. Na yafe miki kuma na janye. Kuma zan ci gaba da kula da ke kamar baya. Zan ci gaba da yi miki addu'a. Sannan kuma za mu riƙa zuwa asibiti wajen neman maganin rashin lafiyarki insha Allah.
Na gode mijina.
Na gano wayanki yanzu. Dama kin yi haka ne don ki gwada ƙarfin jam'iyyar ki ko?
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama baƙo a ranar yabo.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama baƙo a ranar yabo.
Kin yi kira karke gaban zo ba, ban ga ma'aika miki saƙo ba, tunda ido ki ya fi sandu ba, zuciya ban ɗan wata bake ba, duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace.
Na yi ɗamarar kyautata saƙona, buɗe zakata a jazance na, gunka nake tausa kalamaina, so daminta wa juna, zo inuwa ta ka gushe rana, kai na lazamta daga bakina na yi furci.
Na yi ɗamara zan yi dumta miki tawa, mi nasara kar bege ya ƙurewa, ki fara'a daɗa ƙauna ta yalwa, kin wuce sa'a da adannan na ƙurewa, kin mini ɗa'a ni zan baki kulawa, ki ci nasara ta riƙon ƙauna dace.
Eh, haka na sani na ƙwarai ya nuna ne, so ya tafaso ya taɓan rai ya yi rauni, wani ya taho ya raba zai hautsi ne, in na yi fara'a ta fito ka burge ni, gunka na matso ka riƙe hannu ja ne, wanda na fi so shi na samu na yi dace.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama baƙo a ranar yabo.
So